Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك، لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya kawo yammacin wannan rana ta Talata, 4 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana shekara 1446, ranar da ta yi daidai da 4 ga watan 3 miladiya, wato haihuwar Annabi Isa dan Maryama alaihi salam tana shekara 2025. Mun haɗu ne a wannan masallaci mai albarka da ke nan cikin garin Magama Gumau a ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi, Najeriya, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda yake gudana a ƙarƙashin kulawar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismaila Idris Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama, ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi. Malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud, muna roƙon Allah ya gafarta mishi, ya mishi rahama, ya sa aljanna ta zama makoma a gare shi. Da sauran malama na sunna da suka yi irin wannan aiki a cikin wannan ƙasa da duniyar musulmi baki ɗaya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ya fi mu sanin su da irin gudunmuwar da kowanne ya bayar. Ya Allah, muna roƙonka, waɗanda suka rasu daga cikinsu, Allah ka gafarta musu, ka musu rahama, ka sa aljanna ta zama makoma a gare su. Waɗanda suke nan dare suke ci gaba da wannan aiki, musamman shugaban majalisar malamai ta ƙasa da mataimakansa a matakai na ƙasa da na jihohi da ƙananan hukumomi bisa tsarin gudanuwar ayyuka a wannan ƙungiya, muna roƙonka ya Allah ka taimake su, ka karfafe su da imani, ka ƙara musu haƙuri, ka ƙara musu juriya wajen ci gaba da wannan aiki na kira zuwa ga addinin musulunci da koyar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka, jama'a da suke ba da goyon baya ga wannan ƙungiya wajen ganin an samu nasarar wannan aiki na wa'azi da karantarwa, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Allah ya yi albarka a gidajenmu da iyalanmu da 'ya'yanmu. Allah ya yi albarka a cikin nemanmu wajen sana'a ko kasuwanci ko aikin gwamnati mutum yake. Allah ya ƙara albarka a cikin wannan aiki ko ayyuka namu baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana zaman lafiya a cikin gidajenmu da unguwanninmu da garuruwanmu da jiharmu da Musulmi baki ɗaya. Alhamdulillah, muna cikin suratu Insan, wato sura ta 76 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma, inda a jiya muka tsaya aya ta 12, kuma ana rama ganin ƙarfin alaƙar da ke tsakanin aya ta 12 da ta 13, da za mu ce za mu tashi a ta 13 ne, amma sai sake karanto ta 12 saboda a haɗe suke. Da aka arama sai a sake karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
Wajazahum, waɗannan mutane al'abara, tun daga baya da aka ɗauko innal abrara yashrabuna min ka'sin kan, ake faɗan irin daɗi da jin daɗi da nutsuwa da kwanciyar hankali da ni'imomi wani akan wani, wanda al'abra wato masu biyayya ga Allah suke samu da suka shiga gidan aljanna da rahama Allah. Da haka sai Allah ya ce wajazahum, ya sakanta musu ne, ya musu sakamako ne bima sabaru, saboda abin da suka yi na haƙuri. A ina ne suka yi wannan haƙuri? A zaman su na duniya sun yi haƙuri ta yadda suka kame daga barin sabawa Allah. Duk abin da Allah ya ce haram ne kar a aikata wannan abu, sun yi haƙuri ba su yi shi ba. Sannan sun yi haƙuri akan bin Allah. Duk abin da aka ce Allah ya yi umarni ka aikata kaza, to sun yi ƙoƙari sun haƙurtar da kansu, da daɗi ba daɗi, da wahalar da ke ciki, da kowa yaya ne, a sarari, a duhu, a suna samu, a ba sa samu, suna da shi ko ba su da shi, cikin kunci ko cikin walwala, sun yi ƙoƙari sun tsara dokokin Allah, sun aikata abin da Allah ya umarni, sun yi haƙuri sun tsara dokokin Allah wajen kamewa daga barin aikata abin da Allah ya haramta. Da aka sakamakon wannan haƙurin nasu shine maɗaukakin sarki ya ce ya yi musu wannan sakamakon ne bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Me ya sakanta musu da shi? Jannatan, shine ya ba su gidan aljanna. Udkhuluha, ya ce ku shige ta bisalami, da aminci, aminu, kuna amintattu cikin zaman lafiya da koshin hankali da jin daɗi da nutsuwa. Wa hariran, sannan kuma za ku yi adan alhariri, adan da aka hana musulmi namiji ya yi da shi a duniya. To a ranar lahirar Allah ya sakanta musu, ya ba su aljanna kuma ya ba su kayan ado na alhariri. Ya ce ku sa wanda albisuhu, ku yi tufafi da shi don ku yi ado a cikin gidan aljanna. Wato idan ana gaya ma adon gidan aljanna, kai abin ba zai musanci ba a duniya. Ƙololuwar darajar da daɗin da ni'imomin abin ya wuce ma tunanin ɗan adam, mutum ba zai iya siffantawa ba. Dan in ka ga inda za a sa mutum da ya shiga gidan aljanna namiji ana mar ado, to ko amarya a duniyar nan, wai a ƙabilun duniyar nan zuwa ya suka biyo yi wa amaryarsu ado? Larabawa ko Turawa ko Indiyawa, duk wanda kake tuna suna yin ado in ana hidiman biki su burge, to in gaya ma yadda ake wa namiji ado a aljanna ya wuce wannan. Har warware za a sa maka da munduwa, kuma aka tashi sa ma sai ya kai malauta har wurin alwala za a sa wa namiji tun daga nan har nan, zinare ne kawai da azurfa iri-iri, kaloli daban-daban. To ba ma wannan kawai ba, kayan abincin shi ma haka, bayan daɗin da yake kwasa, to kwanuka da cokala da kofunan da za a kawo ba wanda za ka iya misalta su a nan duniya. Shi yasa aka ce da aka karanta daɗin da yake cikin aljanna, wani mutum da ya ji sai ya shi ne kamar wasa fa, tafiya kenan. Annabi ya ce kun san me yasa ba abokin kunnen ya mutu a haka? Tsabar san aljanna, shauƙin ilal janna. Da ya yi shauƙin aljanna, da ya ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake siffanta ta, sai kawai ya mutu a wurin. Sai a tashi jana'iza ka annabi ya ce wannan dan aljanna, saboda jin daɗin yadda ake siffanta abubuwan da Allah ya tanada wa masu imani a aljanna. Zuciyar shi ta yadda da ya kamata ya samu wannan abu dan ya yarda da Allah, sai Allah ya karɓe shi a nan take, sai koma zuwa ga Allah da albishirin zai samu aljanna.
Shine Allah aya ta gaba ya ce muttaki'ina.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
Muttaki'in, suna kishin gide, zama na ƙasaita da jin daɗi, fiha a cikin gidan aljanna, alal ara'ik akan karabu, gado na sarauta. Da aka zama ma na ƙasaita a kishin gide, ko sarki ba a duniyar nan sai haka. To amma wannan ɗan aljanna ne, ko da shi ne na ƙarshen jin daɗi a aljanna, to haka zai samu irin wannan daraja da ɗaukaka. Da haka daɗin aljanna ya wuce da duniya. Duk abin da za a misalta ma, za a nuna ma mai kama ne, amma baya kaiwa ko kusan wannan na aljanna ne. Kawai ana kamanta maka ne, to kamar haka ne, to ya wuce wannan linkin ba linki. Don haka za ka ga ɗan aljanna mutaƙi'in, ‘yan aljannan nan suna kishingide bayan sun shige ta. Fiha a cikin gidan aljanna, alal ara'iki akan karabu, wato wasu su irin gadaje da aka shirya musu. Gado ne, kujera ne, ka san duk ana ta ƙoƙari a duniyar nan, sai a yi wani gado, sai a yi wata kujera, sai wata ta zama ba wurin jingina, an yi ta kamar dan ka kwanta ka jingina. Ko ba ku ga a gidan manya ana irin waɗannan kujera, wai da ana kwatantawa ne, amma ina wane su ko kusa. Ɗan adam ne in zuciyar shi ta suranta ya ji bayanin kayan daɗi, ya ji bayanin abubuwan alata, kayan alata na more rayuwa, sai ya ƙoƙari ya kwatanta wai irin su iya basirarsa da tunaninsa ne. Amma abin ya wuce haka. Don haka akwai irin waɗannan karagun, kamar gado, kamar kujera na mulki na ƙasaita. Da haka suna kishin gida akan waɗannan gadajen. La yarawna fiha shamsan, kuma a cikin gidan aljannan nan ba sa ɗanɗanar zafin rana, wala zamhariran, ko kuma wani garji na sanyi da yake fitowa sakamakon hudowar wata. Sai ya ɗauki abin daban-daban, da zai ce rana ko wata, sai ya ce rana ko zamharir, shamsan wala zamharira. To zamharir shine abin da yake fitowa daga wata na sanyi da yake ratsa jiki. Inda za a zo a ganka a lokacin farin wata kana zaune a waje, ya ce wani ba jin tsoron mura ta kama ku, saboda akwai wani irin garji na sanyi da yake sauka a cikin dare lokacin da wata ta haska ɗin nan, mai ratsa jiki, mai ratsa kashi, wanda idan mara irin wannan ta kama mutumin nan zai sha wuya. Da haka duk wani mai ƙaunanka ko mai son ka, idan ya ganka ka tinkari farin wata ka zauna a waje, zai ce wani ku tashi a wurin nan, da kun samu wata ƴar rumfa ko kuma koma ɗaki. In ba haka ba sanyin ya kama ku za ku yi mamaki ba. Sai mutum ya zo tsufa sanyi ya kama shi, a yi juyin duniyar nan ya taka kamar ta kita kuwa ko ya miƙe ya sai ka ga ya tankware, ya ce baya ya kafa ce menene, a ce sanyi ne. To irin wannan sanyin babu shi a aljanna da zai zo ya ma illa. Zafin rana da zai sa rana ta dake ka, tsananin zafi ya taso, ka yi zufa ka ɓata adanka, ko ba ka ba? To an ma ado, an ma kwalliya, an zuba ma warware, an zuba ma riguna, tufafi na ado, in ka yi gumi rana ta dake ka ba sai sun shi ba. In gumi ya yi gumi ba sai ka ga mutum a ce yana tsamu tsamu ba, ce kaiwa ne a samu ruwa a yi wanka. Yadda zafin ranar na yadda ke ka sai ka ga mutum yana wani irin hamami. Kamar irin matasa ne su je su yi bol, su yi guje-guje, su yi waye, suka dawo sai ka ga mata a gida iyayen suna kaiwa da kuta ka je ka yi wanka, saboda yadda rana ta dake shi sai ka ji ya zo yana wani tururin tsami. Kaiwa da sai ka yi wanka mana. Sai shi kuma da yake saurayi ba ruwa sai ga kamar ba sai ya yi ba. To amma gara ne idan shi bai ji ba, to wanda suke kusa da shi suna jin tururin wani tsamu-tsamu, wani irin hamani, wani irin dai wari wanda ba shi da daɗi. Amma me ya jawo? Rana ce ta daka shi, sai gumi ya tsatsafo ma, sai ya jika kayan ma da yake jikin shi, kuma suka zo suka bushe misali a cikin shi kafin ya dawo gida. To irin wannan babu shi a aljanna. Shi yasa sai ya ce la yarawna fiha, ba sa gani a cikin ta shamsan wala zamharira, ba rana da za ta haifar da wannan tsananin zafin, Wala zamhariran, babu kuma wannan garji na sanyi wanda yake fitowa daga hudowar wata. Da haka ba a ce ba watan ba, to a aljanna kenan ba rana ba wata, to me hasken su? Ta ina ake samun haske kenan a aljanna? Fitilu haka ko yaya? A akwai haske a cikin aljanna, amma hasken babu zafi irin na rana a cikinsa, kuma hasken babu sanyi irin na wata a cikinsa. Da haka sanyi haske ne wanda yake daidai da daidai, ba zafi ba sanyi. Kusan irin hasken ana kwatanta shi da hasken da yake fitowa a duniya bayan hudowar alfijir kafin hudowar rana. In ka zo ka kalli duniya ta yi wani shawo haka kamar inuwa, haske ne kamar irin na inuwa. Za ka ga gashi haske da yanayi mai kyau mai daɗi. Ka san da asuba ko da ana zafi a gari, in kuka tashi da asuba bayan an yi sallah asuba haka ji wani yanayi mai daɗi, shi ba sanyi shi ba zafi, rana ba ta hudo ba balle ta gasa ku garin ya ɗau zafi. Sannan wata ta wuce kuma da tsananin sanyin da aka yi cikin dare, to yanzu wannan ɗan tsakanin. To haka kuma yanayin hasken, hasken alfijir ya keto ya baje babu shi yanzu, kuma hasken rana bai kai ta huɗu ba. To a wannan ɗan tsakanin sai ka ga wani haske da ake kwatanta shi da inuwa, dan duhu duhu amma da haske, dan kana iya ganin wanda yake gaba, kana iya tsinkayo ka ce wancan wani ne misali. Da haka akwai haske a cikin aljanna shigen irin wannan yanayin hasken. Amma daga ina aljanna take samun haskenta? Daga al'arshin Ubangiji. Da haka hasken al'arshi shine yake haska gidan aljanna. Da haka shi kuma wannan hasken baya cutarwa, ba sanyi a cikinsa kuma ba tsananin zafi a cikinsa, daidai da daidai. Don haka malam ya ce ai la harra wala barda, ba sanyi ba zafi ba sanyi. Au al-muftaru al-zamharir shiddatul bardi, abin nufi zamhariran nan da aka ce tsananin sanyi ne, ai la shamsa fiha wala qamara, wato ba sanyi a ba rana kuma ba wata. Wala qaiha, qaiha shine tiririn zafin rana wanda rana take bayarwa idan ta daki wuri, in rana ta yi rana sai kaihu ya fito. Wani lokacin har sai kaga kamar tiriri na tashi daga ƙasa saboda rana ta daki wurin zafi, tana ba da sakamako na zafi mai tsanani. Da haka babu wannan ƙaihu ɗin wala zamharir. To da ƙaihu ne sai a daidaita shi da zamharir. Ƙaihu zafin da rana take bayarwa, zamharir sanyin da wata take fitarwa. Da haka sai a ce ba shamsu babu Kamaru, ko kuma babu ƙaihu babu halhare, bi ma'ana babu harru babu bardu, ba zafi ba tsananin sanyi, ba ƙaihu babu zamharir, ko kuma ba rana ba wata. Ta ina ake samun haske? Daga inuwar al'arshin Ubangiji. Ai annal jannata tastadi'u bi nuril arshi. Malam ya ce ai abin nufi aljanna inda take samun haskenta daga hasken al'arshi ne. Wa hiya mu'tadilatul hawa, ita kuma aljannan nan yanayin iskan cikinta daidai da daidai, tsaka-tsaki, ba zafi ba sanyi. Ba sai ka sa a iya conditioner ba, da iya conditioner ta automatic haka take aljanna, daidai za ta baka, ba zafi ba sanyi. Allah ka mana arzikin shiga gidan aljanna da rahamarka ya Allah, ka ji tausayin mu ya Allah. Wadaniyatan
ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Wadaniyatan alaihim zilaluha, inuwan bishiyoyin aljanna kuma yana kusa da su. Amma fa bishiya a aljanna fa ta yi tsawo ya fi zira'i 100 ba. Bishiya ba a aljanna tsawonta ya kere ta fi zira'i 100. Ya daga kuna mamaki ko kana yin inda za ka gane dole ta zama haka, saboda kai ɗan adam ɗin da za ka shiga aljanna amma tsawon zira'i 60. To idan bishiyoyin suka zama irin bishiyoyinmu na aljanna na duniya na yakan riƙa ganin su a ƙasa haka, to ba su da amfani ke na sun zama kamar wani tsoro haka ko kamar yaɗan wake, ka riƙa ganin shi a ƙasa da kai ka take shi kamar tsoro ko. To amma idan ta fi ka tsawo ba, to shi ne za ta iya maka inuwa haka amfana da inuwa. Haka idan kai mutum an juya ka a lahira shiga gidan aljanna ka zama kai tsawon zira'i 60, to sai bishiyar da take cikin aljanna sai ta kere ka tafi zira'i 100.
Ka wuce tsawon ta ba za ka sa, sai dai kai ka mata inuwa ne. To amma tun da ka wuce ka kaga za ka iya samun inuwarta. Sai ya ce wadaniyatan alaihim zilaluha. To inuwar kaka damu da tsawon ta, to inuwar kuma yana kusa da mutane. Daniyatan qaribatu adafun alama hali la yarawna ai gairu ra'ina, abin da ba sa gani na rana ɗin nan da tsananin zafin da waye, to inuwa kuma na kusa da su. Alaihi zilaluha wa shajaru ay shajaruha, wato bishiyoyinta suna musu inuwa, su kawo inuwa kusa da su. Wa zalika wa zullilat qutufuha tazlila. Sannan kuma ƴaƴan itacen bishiyar to su kuma an ƙara kusanto da su kusantowa, an kawo su kusa da wanda yake ɗan aljanna. Da haka in ka ga ‘ya'yan itace a aljanna, ba wai ka ga ɗan itace sai kawai ka ji kamar ka sha ko ka ci ka ƙoshi, ai baka more ba, ko ba ka ba? Ai gaskiya ka more shi ne watakila ma ka tsinko da kanka, yana cikin abin da zai ƙara jin daɗi a ranka, ka kai da kanka ka tsinko wannan ‘ya'yan itace. Dan ka kalli ‘ya'yan itace da yawa a bishiya, sai kawai ka ga wani wanda Allah ya sa idan ka zuciyarka ta ji wannan take so. Ko za a yi ta tsuntsun ko wasu na kusa da je ka ta a'a, ka samu wani yaro ya Hausa magana, wancan ne wancan yau karkaro har ka samu a tsinko wannan mangwaron ko lemun ko dai 'ya'yan itacen wanda ranka kawai ya nuna shi yake so. Da haka in ka nuna ranka shi yake so, sai ya zo kusa da ka, sai ka tsinke shi da hannunka. In sha'awanka ka yanka shi ne da wuƙa ka jera a tirai, duk za ka iya yi kana sha. In sha'awanka ka sa haƙorinka ka cije shi ne, to shi ke sai ka gutsura ka datsa ma haƙori, ruwan ya baza a cikin bakinka, sai ka ji daɗi. Ya ba a ce kawai ka ji daɗin ya wuce, a sai ka ci irin yadda kake so ka ci ɗin. Da haka ‘ya'yan itacenta zullilat, ana kaskanto da su, a sunkuyo da su, udiniyat, a kusantar da simaruha, ‘ya'yanta, fayanalu halqa'im wal qa'id wal muntaji, ta yadda wanda yake alƙa'imu yana tsaye zai iya ciran ‘ya'yan itacen. Kun ji tsawon nan da na faɗa. To amma kaga abin da kake so sai ta sunkuyo maka daidai inda kake. In a tsaye kake za ta zo daidai inda tsawon tsayuwar ka ne, sai ka tsinki wanda kake so. Idan a zaune kake ma za ta sunkuyo sai ta kawo inda kake, ba sai ka tashi ka yi wahalar tsinko ta ko ka hau bishiya dan za ka ci wani 'ya'yan itace ba. Kar ka je ka faɗo a aljanna. Ina ga ko ka faɗo ba ba za ka kare ba, sai ya zama wani ƙarin jin daɗi. Allah ya taimake mu. To dan haka sai bishiyar ta sunkuyo maka da reshen da wannan ɗan itacen da kake so, yadda yanaluha alqa'im, wanda yake tsaye zai iya ɗauka, wal qa'id, wanda yake zaune a ƙasa zai iya ɗauka, wal muttaji, wanda yake kishingida ma zai iya tsinka. In a kishingida kake ka kalli wata bishiya kai sha'awa kai marmarin wannan 'ya'yanta, sai ta sunkuyo maka da reshen ta har zuwa gare ka yadda kake a kishingidan nan, ka tsinka ka ci. Daɗi ya kai daɗi. Sai ce mai
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا.
Wa yutafu alaihim, kuma ana shawagi a tsakaninsu, ana ɗawafi, ana zazzagayawa a tsakaninsu, bi aniyatin, da waɗansu ƙore. Muka ce ƙore, to tunani irin na mutanen da lokacin burgewa ko biki ake, a ƙwarya ake kawo abinci, a ƙwarya ake kawo nono. Nono ne ma ya yi tsawon rai aka daɗe ana ba da shi a ƙwarya. Wataƙila har yanzu akwai inda a ƙwarya ake kawo shi, amma yanzu ta kai ko a riga ka je ma sai a kawo ma nonon a kwanan sha ko a roba, ko ba haka ba? To a aljanna muka ce aniyatin, idan mu tunaninmu burgewa abincinmu na ado sai mu ce a ƙwarya, ko kuma mu ce a akwashi wanda shi ma daga itace ake yin shi, ko kuma mu ce wasu plate, ko mu ce wasu dishes, dish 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 na manyan na abincin alfarma. To haka ake zuwa da su iri iri a gidan aljanna. Da haka irin wanda shine kololuwar burgewa a matakin daraja, to shine wanda za a bata. Da haka za mu iya fassara shi da dish dish ko plate plate na kayan abinci na abubuwan da kake so din, wannan kwanan ko ƙwaryan ko akwashin ko plate ko dish din, duka min fiddatin, na azurfa ne, wa akwabin, Da kuma kofuna wanda ake shan abubuwan sha ɗin nan da su. Ko shi ma kaza ana shan abu a ƙwarya, ai yan ƙananan kore ɗin nan da ake shan kunu ko ake shan madara ko ake shan nono da su duka da ai duk furan nan za ka sha yan ƙananan kore da su ake dama fura a sha. To duk irin waɗannan, to akwai na sha, akwai kuma kof wanda yake da hannu marki. To kofuna iri-iri, akwai tambula mara hannu wanda ake shan abubuwa masu sanyi. Amma in shayi za ka sha kuma kaga ai kofin dole ya zama mai hannu. Ba a shan shayi ai a kofi mara hannu, ka kama zafin ai sai ka latsa hannun, sai ka saki kofin ka masa. To kofuna ne kuma masu daraja, masu tsada. Ko wani zai kirinkirin ya je fasa kofin shi a aljanna, sai a ba da replacement da wani a kawo mar wani, ko ba kawo ce wannan yau kofi nawa ka fasa kenan. A wa zai zo ya maka wannan tambayar, kai da gidanka arziki da Allah ya baka. Dan haka ko kuma ma kofunan su zama su kama ai ba sa fashi ba. Kai ma komai kana yi a cikin nutsuwa, ba ka wani gaggawa har ka je ka hambara wani kofi ka fasa ko ka bata musu wasu kayayyakin. Dan haka kofunan nan min fiddati a kawabin da kofuna kanan kawarira wanda sun kasance na karau. Mun ce na karau shine kofin da yake garau kamar gilas, za a iya ganin abin da yake cikinsa. In shayin da madara za ka gani, in shayin kuma ruwan Lipton ne kawai ba madara da zuma ne da waye, za ka iya gani ta wajen kofin. Amma inda zai baka mamaki kaga cewa ba irin na duniya ba ne, azurfa ko zinari shi ba ake yin kofin da shi. Amma kuma har amar ƙirar da za ta kai zinarin ko azurfan ana iya ganin cikinsa. To duk duniyar nan ba yadda za a yi a narka azurfa a ce za a yi kofi da ita ko wani abin amfani, amma a lelaya ta, a tatse ta, a tatse ta, a yi fake-fake da ita, kai ko da za ta kai fuffuken sauro, to ba zai yiwu ka ga abin da yake cikin ta ba. Amma ta aljanna sai da aka mata aikin da ga ta zinare ce, ga ta azurfa ce, amma ana iya ganin abin da yake. To kaga ta bambanta da ta duniya, ba irin ta a duniyar nan, sai dai in an je aljanna. Allah ka kai mu da rahama. Na'am.
قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Yawwa, to a sharhin wannan ne na ga wannan bayanin cewa ko da an tace, an tace abu, an jeme shi, an yi fele-fele da shi, ya zama ko kamar fuffuken sauro ne, to a duniya ne ba za ka iya ganin abin da yake ciki in dai azurfan gaske ce ta ƙasar duniyar nan, in dai zinaran gaske ne na ƙasar duniyar nan, ba yadda za a yi kai fele-fele da shi har a iya ganin abin da yake ciki. To amma na aljanna da aka ce akwai kofuna na ƙawari, sai ce waɗannan na ƙaraunin, sai ce ƙawariran min fiddatin, ba wai na gilas irin wannan ba ne, azurfa ce ko zinari ne aka mar wannan irin kiran har ya zama kofi wanda ana iya ganin kyallin abin da yake cikin shi. Da haka zinarin na musamman ko azurfa ta musamman ce, an mata ado, da haka an kai ta wani irin mataki na kira wanda makeran duniya ba za su iya yin shi ba. Annaha min fiddati, wannan kawari din karau din na fidda ne, na azurfa ce. Yara batinuha min, yura batinuha min zahira, ana iya ganin cikinta daga wajenta, kan zujaj, kamar kwalba, kamar gilas, amma kuma ba ita bace, zinare ce ko azurfa ce. Qaddaruha ta kadira. Sannan abin shan da za a kawo ma waɗannan masu ɗawafi a tsakaninku suna yawo da abin shan, suna kawo maka abin gwargwadon yadda aka kaddara abin kaddarawa, wato an ɗebo daidai abin da zai ishe ka. In aka kawo ma kofunan kayan daɗi da abubuwan sha, akwai 'yan yara da suke yawo a cikin aljannan, ba sa girma, kullum haka suke 'yan yara. Da aka zo suka kawo ma abu, in ka ɗauki kofin za ka sha ruwan, to wannan abin da suka baka ya zo daidai gwargwado ƙimar abin da cikinka yake buƙata, ƙimar abin da ƙishirwarka kake buƙata, sha'awar da kai na ka sha wannan abin gwargwadon yadda kake buƙata. Ba za su baka abin da in ka sha za ka ce ina zan samu ƙarin irin wannan abu, ana fama irin wannan, irin wannan, ce ga wani kofin wannan ba irin shi ba ne, irin wanda na sha ba. A za ka sha wanda zai ishe ka. Kuma abu idan kana so daɗi ya kai daɗi shine ka sha ya ishe ka daidai, kuma kar ya ma yawa. Idan ya yi yawa nan ma za a samu matsala.
Domin wani idan abu ya man daɗi ya sha ya kai gejin koshinsa, sai kuma ya ga kamar asara ne ya bar wannan ɗan sauran, sai ya ƙara sha, sai ya dawo kuma yana da wani. Yaya ya ce wallahi na biye wa daɗin kunun nan ne, sai gashi kuma yanzu ya dame ni. Daɗin ya ɗebe shi ya sa ya ga kai gara zai dage ya ƙarasa. Da haka da ya dage ya ƙarasa, sai kuma ya dawo yana lumfarfashi sama-sama saboda ya wuce gejinsa. Da haka su a aljanna ƙaddaruha ta ƙadira, suna kawo ta bisa gwargwadon abin da suka kimanta na daidai buƙatar wanda zai sha wannan abu. Da haka ta ƙadira ai ala ƙadari rayi sharibi, a bisa gwargwadon kishin waɗanda za su sha abin nan, min gairi ziyadatin wala naqasin, ba tare da ƙari ba, ba zai ma yawa ba, wala naqasin kuma ba zai ma kaɗan ba. Ka san akwai tashin hankali ka ga abin mai daɗi ga sanyi, bayan ka fito daga garjin rana, rana ta da ke ka kawo wahala, da aka baka abin pat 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 kana sha sai ya ƙare, kai baka idda koshi ba, za ka yi bakin ciki, gashi ka ji daɗin abin kuma, amma sai ya zama ɗan kaɗan. Ka ce a ƙara mai irin aka ja ba irin wannan, sai dai lemun tsamiyar a sai ruwan tsimi aka yi ce ka yi ma irin wannan da ke sai a ta wahala da ke a ce wa ya ƙare, dama sauran wannan kofi da ya ba a haka a in za a baka, za a baka abin da idan ka sha kai ma ka ji ka gamsu, ya maka daidai, ba ragi ba ƙari. Allah ya samu dace, Allah ka shigar da mu aljanna da rahama. Dan haka kadari rayi sharibi, gwargwadon kishin masu sha, min gairi ziyadatin wala naqasin, ba ƙari ba ragi. Wa zalika aladhu sharab, malai ce wannan shine kololuwan daɗin abin sha. Abin shan da bai cika wannan ka'idan ba to bai kai mai daɗi ba. Ka sha da ishe ka ba, yo ina daɗin? Ka sha ya maka yawa, ya zama ciwo. Allah ya tsare mu. Na'am.
ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا.
Wa yusqawna fiha, a cikin gidan aljannan nan ana shayar da su. Su da yawa in kaga shayarwa irin wannan, malaman tafsiri sai su ce khamra, ana nufin giya da ake ba su su sha yan aljannan nan. Shi yasa malam ya ce fiha ka'asan ai khamran, giyar da ake shayar da su a ba su su sha a cikin gidan aljanna, kana ya kasance mizajuha, mahaɗin giyar, zanjabila, wani kayan marmari ne wanda yake da ƙanshi, wato ana samun a flavor. Kun san flavor ai? Yanzu masu yin zobo, masu yin kunun aya, masu yin mai, sai a rinka samun flavor, wani abun ƙanshi. Wani kaji yana ƙanshin abarba, wani yana ƙanshin wheat, abin nan bai sunan shi, wannan abun strawberry da makamantansu dai. ‘Ya'yan itace ne da za a markaɗa su rinka ba da wannan ƙanshin a abin sha. Sai ya ce to giyar ma da za a shayar da mu ‘yan aljanna insha Allah ta'ala, wanda za ta zama to an gauraya ta da ƙanshin flavor ɗin zanjabil, wani ‘ya'yan itace ne mai daɗin ƙanshi. Allah ka shayar da mu da rahama. Na'am.
عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Aina, wani idan ruwa ne maɓuɓɓuga na zanjabil ɗin wanda yake ɓuɓɓugowa min zanjabila, na zanjabilan nan da aka faɗa, ai wata maɓuɓɓugar ruwa ce fiha a cikin gidan aljanna. Da wannan ne giya mai ƙanshin salsabil take fitowa. Amma idan ruwan da yake fitar da wannan giya mai ƙanshin salsabil shine tusamma, ana kiranta ita kuma Salsabila. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
A ƙarshen ayatan mala ya ƙara bayani wanda Raddul Azhan a hannunsu suke kallon tafsirin, ya ce ya'ani annama aha ruwanta, wato na wannan ƙorama da ake kira salsabil, ƙoraman da ke gudana a cikin ta kazzanjabil, ya yi kama da zanjabil allazi tastalazzu bihi al-arab, wanda salga zanjabil ɗin nan wani 'ya'yan itace ne na kayan daɗi da Larabawa suke more rayuwa a ji daɗin abin sha idan akwai ɗanɗanon wannan zanjabil ɗin. Sahlul mazaq, kuma mai sauƙin wucewa, fil halqa, makogoro, ba shi da wahalar wucewa, ka haɗiya, daɗin haɗiya. Allah ka mana albarka, ka azurta maka shiga gidan aljanna. Na'am.
Wa yatufu alaihim wildanu mukhalladu. Sannan kuma a cikin gidan aljanna, ka san gida ba yara ba akwai matsala. Shi yasa za ka ga dattijai suna nema a kawo daga wasu jikokinsu. Wa za a ce hajiya za su dame ki, kai kai kai, bari bari. To wannan kai kai da bari barin yana musu daɗi da jiki. Da haka ba wani ka ce wai za su dame su, a kawo su su zo su yi ta kirinye su, su shine jin daɗin su a wurin. Da haka aljanna ma dan ka ji daɗin sai a maka wasu 'yan yara kukur haka suna ta kaiwa da komowa tsakanin. Kuma su waɗannan gilmanin ko wildanin da Allah ya ce, ya ce mukalladu, waɗanda suke 'yan dindindin, su har abada a haka suke, ba sa ƙara tsawo. Kai yaron kuma ya zo ya zama kwansami mai girma, kai ka zo ka ce kai waye wannan ko ba a gidanka aljanna ya zama wani gamjejen yaro a ce kai yaron nan yana girma. A'a, ba sa girma, yadda suke yan ƙananan nan, yan yaran nan kukur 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 haka suna yawo a tsakankanin kai da matanka da gidan aljanna, suna biya muku bukatunku, suna ɗauko muku wani abin kai marmarin shi sai ka gan shi a hannun wani yaron ya kawo a tirai da kofi da wani ɗan hankaci da wani tuwakasu da wani kyalle mai kanshi da wata fulawar turaren kanshi. Sai zai ce ga wani za ka sha, ka taɓa wannan ma ka ji irin shi, sai ya ƙara ruga da gudu ya nemo ma wani iri daban kuma ba irin da ɗazu ba. Da haka suna ƙarawa mutum farin ciki. Da haka Allah ya ce wa yaduhu alaihim wildanun mukhalladun, waɗansu yara suna yawo suna zazzagawa a tsakaninsu, wanda waɗannan yaran kanka ce to yaushe za su girma, in suka girma ya za a yi da su? Sai a kai su wani gidan, su ma a ba su gida, sun zama masu gidan ka a musu aure ko a fitar maka da su daga gida. A'a, mukhalladun dindindin dawwama za su yi a matsayinsu na 'yan yara ɗin nan a cikin gidan aljannan ka. Bi sifatil wildan, za su dawwama ne suna da siffan yara, la yashibuna, ba sa girma su zama manya har a zo a ce sun tsufa. Za ra'aitahum, idan ka gansu in waɗannan yaran kukurkukun a aljanna suna yawo, hasibtahum, sai ka yi zaton cewa lu'ulu'an mansura, wato kamar wani lu'ulu'u ne aka watsa a cikin gidan aljanna yake yawo da kai shi. Ashe waɗannan 'yan yaran ne kukurkukun a cikin gidan aljanna kamar wani lu'ulu'u. Allah ya sa mu dace. Na'am.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Wa idza ra'aita, kuma da zaka duba cikin gidan aljanna, samma ra'aita, sannan ka sake dubawa, sai ka ga na'iman, wani irin ni'ima ce shimfiɗaɗɗiya wacce ta fi ƙarfin mu iya siffanta maka. Wa mulkan, wani irin mulki ne kabira mai girma wanda ya fi ƙarfin mulkin duniya da za a iya siffanta maka. Da haka mutumin da ya shiga aljanna ya fi sarkin garinsu sarauta da iko da jin daɗi da more rayuwa a cikin gidan aljanna. Wane sarki da wannan ni'ima? Sai dai shi ma Allah ya ba arzikin shiga gidan aljanna ne, to sai ya samu a aljanna. Amma ni'ima da take cikin gidan aljanna, na'iman, ba a ma'arifa ba a mata alif wallah ba, aka ce wata irin ni'ima ce. Malaman tafsiri suka ce la yusafu, wanda ba za a iya siffantawa ba. Yawwa, na ga kun yi shiru zuwa mun ido kuna jira siffanta. Ko mala ya ce la yusafu, ba a iya siffanta ta. Allah ka ba mu da rahama. Wa mulkan, sannan da wani irin mulki kabiran mai girman gaske, wasi'an mai yalwa. Ka ji faɗin aljannan mutum ɗaya ce za ka iya gudu da doki shekara 500 a gidan mutum ɗaya ma. To kai yaushe ma za ka gama yawo ne a cikin gidan aljannan nan taka? In ka gangara wani kwarin sai ka je ka ga wani abin da baka taɓa ganin irin shi ba a duniya, ya ƙara burge kai, ka ƙara jin daɗi. A aljannan ma na yau abin da kake gani ya fi na jiya kyau, ya fi na jiya ado, ya fi na jiya daɗi, ya fi na jiya ɗanɗano. Abincin ma in ka ci sai ka ga kamar shi ne wanda aka ci. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu a hadha allazi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Za a kawo musu su launi iri iri daban-daban. Wa lahum fiha azwajun mutahhara. Fiha azwaj, bayan abubuwan 'ya'yan itace, in suka ga 'ya'yan itacen ba aka kawo wasu yaran da 'yan kuku suka kama, sai su ga kamar wanda su ce ba shi ba ne wanda ya fi na jiya daɗi, karɓa nan ba ka ci.
Da haka in ka ɗanɗana ka ji, sai ka ji ba shakka wanda ya fi na jiya daɗi, saboda ita kullum aljanna ci gaba ake. Ba dama ka ce daɗin wannan irin na jiya, a daɗin wannan ya fi na jiya. Wanda za a kama an jima ma ya fi na yanzu, na yanzu ya fi na ɗazu. Don haka kullum ci gaba ake. Za a baka kayan daɗi waɗanda suke ba za ka iya wato siffanta daɗinsu ba, saboda daɗin da za a samu a ciki. Sai ya ce ne:
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Yanzu an zo kuma kan irin suturar da suke sa. Suturar akwai na ƙasa, akwai na sama, wato akwai na ciki, akwai na waje. Irin adon limamai, ko ba haka ba? Ya sa wani a ciki ya ɗora a baya, ko ba haka ba? Kaga irin amaran da ake musu kwalliyar nan ma haka ake, da wani mai kauri a ciki, da wani mai shara-shara a sama, da wani mai launin ruwan gwal, da wani kore-kore. In ka haɗa ruwan gwal ɗin nan da kore-kore, ƙurewar ado kenan, shi ne adon kuma 'yan aljanna. Amma wannan kamanni ne kawai, suna kwatantawa ne. Karatu ake yi na Qur'ani, in mutane suka ji kamanta abin ya kama musu hankali, sai su yi wa mutane irin shi, ai mai kama da shi, to ba na ce irin shi mai kama, to sun kwatanta dai bisa abin da suka ji na bayanin yadda ado yake a aljanna. Yan aljannan nan alaihim bi ma'ana kama a ce alaihim ne, sai ce alihim a wata ruwa ko aliyahu akan kayansu na sama. Shine malam ya fassara shi da cewa kayansu, tufafinsu na sama, siyabu sundusu, wani tufafi ne na alhariri mai kauri, khudurin kuma kore shar, wa istabrakin, sannan kuma da wani irin tufafin shi kuma na alhariri sira mara kauri, wanda shi kuma shine kama ake dorawa a sama kamar a baya din shara-shara, daga cikin shi kana iya ganin kalan na cikin. Da aka idan aka sa khudurin din hariri a ciki, aka yi wannan shara-sharan mai kyallin ruwan gwal a sama, ya kake ganin launi? Zai ba da kala. In ka gan su kasan sun ɗan wanka. Allah ya sa mu dace. Allah ka shigar da mu aljanna da rahama. Wa istabrakin, da kuma wanda yake na sama din, shi kuma shara-shara ne mara kauri. Shine ya ce bin rafi ma ghalaza min ad-dibaj, abin da yake na wato yadin da aka yi dinkin da shi mai kauri, wa huwa al-bata'in, shine a ciki, mai kauri shine a ciki. Wa sundus, shi kuma sundus az-zahir wan az-zahair, wanda yake na sama. Wa fi qira'atin bi jarri khudrin, wa fi ukhra wa bi jarrihima, ana karantawa khudrin ko khudurun. Wannan ilimin qira'at ne da bambancin wasalinsu a cikin wurin karatu. Wa hullu asawira, sannan kuma 'yan aljannan nan ana yi musu ado, ana musu kwalliya, asawira na waɗansu irin warwaraye. An ce warwara, san warwara ko munduwa wanda da ake sawa a hannu, shine warwara ko. To wannan kayan adam mu a nan kaga sai mu riƙa tuna kayan adam mata ne. To amma ka kalli hotunan irin mutanen da suke tarihin mutanen da, har maza a gidan sarauta za ka ga suna da irin waɗannan. Idan gida ya ƙasaita ko sarauta ta kai sarauta, har sarkin za ka ga warwarayen zinare a hannunsa. Sannan da hular sarki ita ma ta zinarin da cokala a kan shi, saboda arziki ya kafa a wannan gidan, jin daɗi da wadata. To a aljanna ya wuce yadda kake tsammani. Da haka Allah ya ce wahullu, ana musu ado a sawira da waɗansu irin munduwa, ko kuma mu ce warwaro, min fiddatin, na azurfa ko zinari. Yawwa. Wa fi mawdu'in, a wata aya a wani wurin, min zahabi, ya ce asawira min zahabi, akwai ayar da aka faɗa haka. Lil izani bi annahum yuhallawna min an-naw'aini ma'an. Wannan dan a nuna ma cewa 'yan aljanna ana musu ado da dukkan nau'o'in guda biyu. Shi yasa nake fassara da cewa fiddatin ko zahabin, azurfa ko zinari. To duka biyun wani lokacin zaka ga adon zinari, lokacin ne masu tsarkakewa ne, da haka ba sa daidai da na duniya, wanda na duniya su kazanta ne kuma suna jefa mutum a cikin kazanta. Kaga dai na ɗaya, giyar duniya tana waye, Wanda ya taba zuwa ta kusa da inda ake harkar giya za ka ji wari. Mun ce ko tsautsayi ne motar giya ta faɗi, wari da an kwana biyu ruwan giyan ya watsu. To wannan fa shine abin da 'yan duniya wai suke sha, suke ganin sun burge ko sun more rayuwa. Allah ya tsare mu. To ba bai tsaya a nan ba, wani idan ya sha giyan sai ya zo yana fitsari a tsaye ko a gaban mutane ne, kuma ka ji fitsarin shi yayi wari saboda giyar da ya sha. Sannan wani kuma in ya sha giyan ma ya fito yana tambele sai ya fada a kwata. Duk irin gayan ko da yayi, idan ya sha giya ya bugu yana tambele, bai san inda yake daga kafa ya ajiye ba, sai ya zo sai zai tsallake kwalbati ya je ya dawo ya fi so uku. Ya zo ya daga kafa ya yi lilo da ita, ya yi lilo da ita, sai ya ki ajiya ya koma, sai ya je ya dawo sai ya tsumbul ya fada cikin kwata. Akwai wanda har mutuwa suke a cikin rami in sun je sun sha giya da daddare. Sai mutum ya je ya fada wani rami ba a gan shi ba har ya mutu. To wanda bai mutum ba, in ya fito da warin kwatan nan, wa zai gan shi ya tsaya kusa da shi?
Babu.
Wani ko ɗan uwansa ne sai an yi da gaske ya gane wane ne. To don haka giya ta duniya ita ƙazanta ce, giya ta lahira ita tsarkakakkiya ce, kuma mai tsarkakewa, mai fitar da tsafta tabbatacciya. An ce akwai abin sha da mutane idan aka gama duk wahalar tsallake siraɗi da tsayuwar tashin alkiyama da rana ta gasa mutane, in aka tsallake siraɗi aka je kafin a shiga aljanna, sai a samu waɗansu ƙoramai guda biyu suna gudana. To sai mutane su gangara sai su je su sha. In suka sha na ɗaya, to zai canja musu duk launin fatar jikinsu da kyan jikinsu, ba zai zama irin jikinsu na duniya ba. Sannan ɗayan kuma idan suka sha, ita kuma za ta wanke musu uwar hanjinsu da kayan cikinsu, za ta cire duk wani abu na ƙazanta ko najasa a cikin cikin mutumin, kuma daga nan ta gyara man hanjinsa da kayan cikinsa, ba zai taɓa wani abin ƙazanta ba, ba fitsari ba, ba haya. Kaga su ƙazanta ne. To kafin mutum ya je a shiga aljanna sai ya sha wannan abin ɗahuran sun tsarkake shi. Shi yasa aka ce sharaban ɗahura, abin sha mai tsarkake mutum. Da haka in ka sha zai tsarkake ka daga dukkan dauɗa. Mutum ba zai shiga akwai wani burbushin fitsari a cikin cikin shi ko ba haya a cikin cikin shi, a'a, duk wannan ruwan zai wanke shi ya tsarkake shi. Ana gama shan wannan ruwan, in muka yi gaba da ikon Allah da rahamarsa, Allah ka mana rahama, ana yin gaba sai a samu mala'iku, su kuma suna tarban mutane da lale ɗin marhaban marhaban, ahlan wa sahlan. Da haka suna muku abin nan, sai ce wal mala'ikatu, mala'iku kuma a gare su suna ce musu yadkhulu
يدخلون عليهم من كل باب.
Banda wannan, wannan an riga an shiga aljanna din. Kafin a shiga aljanna, wanda za su zo su ce musu udkhuluha bi salamin aminin. A'a, zalika yawmul khulud. To dai mala'iku na ƙofar aljanna, su za su gaya musu salamun alaikum dibtum fadkhuluha khalidin.
خالدون.
Sai su ce musu salamun alaikum. Duk an gama wahalar ta filin tashin alkiyama, kun sha ruwa a koraman nan guda biyu, mun sha, to ku zo ku aljannar da za ku shiga. Udkhuluha, ku shiga wannan aljanna. Su ce musu salamun alaikum dibtum, wallahi kun auna arziki, kun samu abu wanda yake kyakkyawa mai kyau a wurin. Su rinka zuwa suna wucewa suna fareti, kamar manya na zaune a irin rumfan stadium din na a inuwa, ko a tashi ana karɓan fareti, sai a zo ana wucewa da rundunar fareti. Ko ba ka ba? Wanda zai ce saboda ɗan agaji ne. Sai su rinka yin gaisuwa, a yi ayi sirai, a mika gaisuwa zuwa ga manya da suke cikin rumfa a inuwa. Ko ba haka ba? Sojoji sai su wuce suna gaisuwa, ana tabbatar ma da zaman lafiya da kwanciyar hankali ke. Ba da gida akan karagonsu nan suna kallon farfajiyar filin aljanna, sai su ga mala'iku na wucewa gurub gurub. Mala'ikun kana cikin tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Da haka suna wucewa, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli ba, kowace ƙofa sai kaga mala'iku na fitowa su wuce sharab sharab sharab, su fice tana, wasu su fito tana su yi nan, wasu su fito tana su yi nan. Da haka suna wucewa kuma suna musu salama, suna ce musu salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.